Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske, kashi na 46. Ganin da gaske basu mutum ba, ya sa ta miƙe kan gwiwoyinta, sannan ta faɗa kan Rafik ta rungume wuyansa. Kasancewa babu wani ƙarfi a jikinsa, sai suka yi baya gaba ɗaya. Shi bayansa yana kan marbles, yayin da ita kuma take kansa tana kuka. "Alhamdulillah ya Rafik, ba mu mutu ba," ta faɗa tana ƙanƙame wuyansa. Shi kuma sai ya ɗora kansa akan bayanta ya ƙanƙame ta, shi ma yana faɗin, "Eh Kandi, ba mu mutu ba." Ta jima a kansa tana kuka kafin ta tuna da rigar bom ɗin da yake jikinta. Sai ya saurin ɗaga ta daga kansa, sannan ya shirya mata rigar ya cillar ya miƙe, ya kai hannunsa ya miƙar da ita tsaye. Kallonsa da ta sake yi ta cikin dishi-dishin da ya rage mata, ya sa ta wanke fuskarta da murmushi. Sannan ta ɗaga ƙafarta ta dama, ta ɗora akan ƙafarsa ta hagu, ita kuma ƙafarta ta hagu ta ɗora ta akan tasa ta dama. Sannan ta saka hannayenta ta kewaye su ta bayansa, tana limshe ido. "I adore you, Al-Amin, I love you, my Amin," ta faɗa tana ƙara ƙanƙame shi. Rafiq ya ɗora hannunsa a bayanta, sannan ya sumbaci kanta da babu hula. "I love you too, Kandi, mu je gida. Ma na cikin damuwar rashin ki sosai."
Ma ce ke zaune akan sofa ta yi tagumi. Ambatan Allah take tana haɗa da roƙonsa kan ya sa ‘ya'yanta suna cikin ƙoshin lafiya. Saboda shi ma Rafiq bata cire ran yana cikin matsala ba. Saboda a yanda su Shu'aib suka sanar mata da cewar ya fita rai a ɓace, ta san cewa shi ma yana cikin wani hali. Saboda ta san yadda yake idan ya fusata, ba a gane kansa ballantana a shawo. Ita kuma Kandi bata ma san inda take ba. 10 ta haɗu da 20. Daga gefenta na dama kuma Anta Hanna ce matar Kawu Zakar, wadda take taya ta yin zikirin. Daga can kan wata kujera kuma ammansa Abdurrahman da Nadiya ce. Nadiya na zaune a gefenta, ta jinkina da ita tana kuka. Yayin da amman su Boy ke zaune a ɗaya gefen. Hisham da Shu'aib kuma suna zaune akan kujera ɗaya. Boy na tsaye daga bakin ƙofa yayi jugum, yayin da autar Anta Hanna mai suna Fati ke tsaye a ƙofar ɗakin ma, tana kallon kowa da yake cikin falon. Kowa ya yi jugum-jugum ana sallalamin wannan ibtila'i da ya faɗo musu. Daga can compound kuma Abdurrahman ne ke try reaching number Ram, amma baya samu. Haka ya haƙura ya dawo cikin falon, inda idon kowa ya dawo kansa, musamman ma. Ya sunkuyar da kansa sannan ya ce, "Ba na samun sa har yanzu." Wasu hawaye suka ƙara silalowa ma. Ta share su tana ƙarfafawa kanta gwiwa. Kuma bayan shuɗewar abin da bai fi minti 3 ba, aka buɗe ƙofar falon aka shigo. Boy da ke kusa da ƙofar falon shi ya lura da Rafiq da kuma Kandi da suka shigo a tare. "Ga su nan sun dawo," kawai ya faɗa yana kallon Rafiq da ke riƙe da hannun Kandi, wanda har yanzu take kuka, kuma ba ta gani saboda babu glasses a idonta. Kowa ya kalli side ɗin ƙofar shigowa. Ma ce ta fara miƙewa tsaye sannan ta ɗaga hannunta sama. "Alhamdulillah," ta faɗa tana duban yaran nata biyu da suka shigo. Jin muryar ma ya sa Kandi ƙara fashewa da kuka, saboda a cikin tarin mutanen da take iya hasashe akwai a falon, ba za ta iya gane ma ba. Hannun Ram ta saki ta shiga lalube. "Mana, ma," ta faɗa tana jan ƙafarta da ƙyar. Da sauri ma ta matsa kusa da ita, ta riƙo hannayenta, sannan ta ja ta jikinta ta rungume. Tana jin ta a jikin ma sai ta buɗe wani sabon shafin kukan. "Ina glasses ɗin nata?" Hisham ya tambaya, saboda ya lura ba ta gani kuma ba ta tare da su. Rafiq ya dube shi yana jin kamar zai faɗi, saboda shi kaɗai san me yake ji a jikinsa yanzu haka. "Ya fashe, amma tana da wani a ɗaki," ya amsa yana limshe idonsa kamar wanda ya bugu. Hayaniyar da ta soma tashi a falon ma sai ta soma hawa masa kai, da haka ya juya ya fice daga falon. Abdurrahman da Shu'aib suka biyo bayansa. A nan compound suka zauna suna tambayarsa inda ya samo Kandi, amma bai ba su amsa ba, kansa kawai ya dafe yana jin ƙirjinsa na masa zafi. Kuma su ma ganin yana cikin wani hali yasa suka ɗaga masa ƙafa. Har aka kira sallar magariba suna gurin a zaune. Hisham da Boy da suka fito daga cikin gidan, su ne suka ce musu ya kamata su je su yi sallah. Da haka su duka biyar suka nufi masallacin wani gida da ke unguwar. Kasancewa dama a nan suka saba sallah. Ba su suka dawo sai da aka yi isha. Suna dawowa Nadiya da Amma da Abdurrahman suka tafi, yayin da Ammi da su Hisham ma suka koma nasu gida. Haka Shu'aib ma ya tafi shi kadai. Kasancewar sa'an ta hannu a nan gidan maɗin suke kwana. Shi kuma Kawu Zakar ya koma gurin tun rana. Sai da Rafiq ya tabbatar da tafiyarsu sannan ya nufi cikin gidan. Ma kawai ya samu a falo, kasancewar ita Anta Hanna da Fati suna ɗakin da suka sauka. Ita kuma Kandi tana ɗakinsa da ke sama. Da ƙyar ya zauna akan sofa yana jin ko ina na jikinsa ba daɗi. Ma ta dube shi, "Jikin ne?" Ya gyaɗa mata kai. "Bar na kawo maka abinci ka ci, sai ka sha magani." Ya girgiza kansa. "Ba na jin zan iya cin komai yanzu, saboda ina so na kwanta na huta." Ma ta gyaɗa kanta, don idan ciwon nasa ya tashi baya son cin abinci. Ko ya ci ma sai zuciyarsa ta yi ta tashi har sai ya amayar da shi.
Ka je ka kwanta ka huta, da safe sai ka je asibiti. Ya gyaɗa mata kai yana sosa wuyansa, kafin ya miƙe dafa da ƙirjinsa da yake masa zafi. Ina Kandi? Ya tambaya. Tana ɗakin ka mana, wataƙila ma ta yi bacci. Sai ya gyaɗa kansa, sannan ya nufi sama. Saboda halin da yake ciki bai iya tsayawa ya ƙare wa sababbin kayan da aka sauya a falon kallo ba. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce, kuma kamar yadda ma ta faɗa, baccin ya same ta tana yi. Tana kwance akan gadonsa, ta lulluɓa da blanket. A bakin gadon ya zauna kuma setin inda take. Kasancewar da haske a ɗakin, sai ya samu damar kallon fuskarta. Ya ga yadda shatin hannu suka fito akan kumatunta duka biyu. Alamun dai marinta akai. Ga kuma yadda fuskar ta ta kumbura. Sai kuma wuyanta da ya alama shi ma an shaƙe shi. Kansa ya ɗauke yana jin tashin zuciya. Ya miƙe ya shiga bathroom. Sai da ya cire rigar jikinsa, sannan ya tsaya a jikin sink. Ya shiga kwarara aman da ya dame shi tun ɗazu. Kuma kakarin da yake yi ne ya farkar da Kandi daga bacci, saboda bata yi nisa a baccin nata ba, dan tana idar da sallar isha ta kwanta. Hannu ta kai ta ɗauki glasses ɗin da aka aje mata a side drawer, sannan ta saka tana bin ɗakin da kallo. Ganin ƙofar bathroom a buɗe ya sa ta san cewa shi ne a ciki, kuma shi yake amai. Ta miƙe ta sauka daga kan gadon, sannan ta nufi ban ɗakin, amma sai ta tsaya a jikin ƙofar, don bata san a wani hali za ta same shi ba. Alamin, ta kira tana daga bakin ƙofar. Da mamaki Rafiq ya kalli ƙofar daga ciki, sannan ya kai hannunsa ya kashe famfon sink ɗin da ya amfani da shi wurin wanke bakinsa. Jin shiru ya sa Kandi ta ƙara kiran sunansa. Amin. Na'am Kandi. Ya kira daga ban ɗakin yana goge fuskarsa da ya wanke. Jin aman muryarsa a wahalce kamar mara lafiya ya sa Kandi ta ruɗe. Har ta faɗa ban ɗakin. A lokacin da shi kuma ya kai hannu zai ɗauki t-shirt ɗinsa da ya sakale a jikin hook bayan ya cire. Ganinsa da singlet ya sa Kandi ta fara rintse ido. Sannan ta juya masa baya da sauri, tana jin yadda zuciyarta ta fara tsira a ƙirjinta. Me ya faru? Ya tambaya yana tsayawa a bayanta. Kandi ta kasa amsawa, ta kasa motsawa, ta kasa magana, kuma ta kasa juyowa. Ta kasa komai ma. Sai kallon inuwarsa a jikin ƙofa da take, kuma tana iya jinsa a bayan nata. Jin ta kasa magana ya sa Rafiq ya kai hannayensa duka biyu. Ya kama kunkumanta ta kowane gefe, sannan ya juyo da ita suka fuskanci juna. Maimakon Kandi ta buɗe idonta sai ta ƙara ƙanƙame shi, tana jin yadda ƙafafunta ke rawa kamar leda da iska ke kaɗawa. Rafiq ya ci gaba da kallon fuskarta da ta ja, ta kuma kumbura, sannan ya bi jikinta da kallo. Sanye take da wannan kayan baccin nata na hoodie, wanda jikinsa ke kama da teddy, kanta babu ɗan kwali. Sannan kuma ga tsohon pink glasses ɗinta da ta saka. A hankali ya kai hannunsa ya riƙe waist ɗinta, sannan ya matso da ita jikinta, ya kai bakinsa saitin kunnenta. Kandi, ya kira yana jan kansa baya, amma sai ta ƙi amsawa. Sai hannunta da ke kan ƙirjinsa da ta ƙara dunƙulewa, tana jin iskar da ke ban ɗakin ta mata kaɗan. Open your eyes. A hankali ta buɗe su kamar yadda ya buƙata, kuma kai tsaye a cikin nasa ta sauke su. Gaba ɗaya yau sai take ganin kamar ba shi ba, saboda bata saba ganin sa a haka ba. Kullum yana sanye da riga da kuma jacket, amma yau gashi daga shi sai singlet. Shi yasa ya sauya mata. Kuma gashi baya sanye da glasses ɗinsa da ta saba ganin sa da su. Menene? Ya tambaya yana kallon bakinta da ke rawa, da ƙyar ta iya faɗin. Baka da lafiya ne? Maimakon ya bata amsa kai tsaye, sai ya saki waist ɗinta. Ya kai hannunsa ya kamo nata da ya sha baƙi da jan lalle. Sannan ya ɗora akan ƙirjinsa, saitin zuciyarsa da har yanzu bugunta bai saitu ba. Sannan ya ɗora nasa na dama akan nata. Ciwo na ne yake son tashi. Ya kai ƙarshe yana tari, Kandi ta janye idonta daga kan fuskarsa. Ta ɗora shi akan hannunsa da ke kan nata. Ta lura da yadda hannun nasa ya farfashe daga sama. Da sauri ta zame nata daga kan nasa, sannan ta kama nasa hannun tana duddubawa hankali tashi. Alamin, menene wannan? Ta tambaya tana shirin yin kuka. Ke, ba komai ba ne, na ɗan ji rauni ne. Amma wannan ba shine mai muhimmanci ba. Nan ne ya fi damuna. Ya faɗa yana ɗora hannunsa akan ƙirjinsa da ke masa zafi ta ciki. Ka sha magani? Ban ci abinci ba ai. To ka ci sai ka sha. No, ba na son cin abinci yanzu. Ina so na kwanta ne bacci ne, saboda gobe zan je asibiti don a duba ni. Sai ta yi shiru tana kallonsa da idanuwanta da suka tara kwalla. Har suna sheƙi a cikin hasken bayin. Ki je ki kwanta, zan watsa ruwa a jikina sai na kwanta nima. Ta gyaɗa masa kai, sannan ta juya a hankali ta fice daga bathroom ɗin. Kan gado ta koma ta kwanta, ta ja bargo ta rufa. Sannan kuma bata cire glasses ɗin nata ba ballantana ta fara yin shirin bacci. Tana kwance a gurin ya fito. Kuma duk da ta ji motsin ya fito bata juya ba bare ta kalle shi. Tana ji ya shiga cikin closet, sannan tana jin sanda ya fito har ya hau kan gadon tana ji. Sai dai bata zata ba ta ji ya rungume ta ta baya, sannan ya kwanta a bayanta. Ya sa kafafunsa a tsakiyar nata. A take jikinta ya soma rawa.
Ga wani irin ɗumi da ta ji jikinta ya ɗauka, kamar wadda aka saka a warmer, kuma tana jin numfashinsa a cikin kunnenta kafin ta ji ya ce, "Hey, cool off, ba abin da zan miki." Gaba ɗaya sai ta ji kunya ta lulluɓe ta kamar bargon da ya lulluɓe ta. Don haka ta tura bakinta gaba, sannan ta dake shi a ciki da gwiwar hannunta ta baya. Rafik ya sake ta ya dafe gurin da ta dake shi. "Ba ni da lafiya fa," ya faɗa yana raunana murya, kuma sai yanzu ta tana da haka. Da haka ta yi saurin juyawa ta kalle shi, sai ta ga har yanzu singlet ce a jikinsa, amma kuma ba ta ɗazu ba ce. Gashin kansa a jiki, gashi ya kwanta a goshinsa gaba ɗaya. Rabin idanuwansa duka a limshe suke, alamun dai da gaske ba shi da lafiya. "Ka yi haƙuri." "Ban haƙura ba, saboda sai na rama." Sai ta turo masa baki gaba tana shirin fashe masa da kuka. "To ni ba ƙanwarka ba ce? Da kina ƙanwata ba a ce ki dake ni ba ai." "To ba kai ba ne? Na yi me?" Ya tambaya yana ɗaga mata gira. Sai ta yi shiru tana kallon sa kawai, can kuma sai ta ɗago. "To ba ka ce bacci za ka yi ba?" Ya ɗan yi dariya, "Bacci zan yi." Ya faɗa yana kai hannunsa kan fuskarta, tare da cire mata glasses ɗin idonta, ya aje shi a side drawer, sannan ya kashe hasken ɗakin. Ɗakin ya duhu mara takura ko ɗaga hankali. Kandi ta ƙara nutsewa a cikin jikin Rafik, tana jin yadda jikinsa ke ɗaukar ɗumi, yayin da shi kuma ya ɗora hannunsa a kanta yana shafawa a hankali. "Amin." Ya amsa a hankali. "Ka je ka saka riga mana." "Bana kwana da riga, Kandi. Duk sanyin duniya bana saka riga idan zan kwanta. Ki gode wa Allah da na saka wannan." Ta yi shiru tana motsa hannunta a ƙirjinsa, can kuma sai ta ce, "Amin." "Na'am Nuri." "Ya aka ka gano inda Mustapha ya kai ni?" A wannan karan murmushi ya yi, sannan ya saka hannunsa na dama ya taɓa inda zoben hancinta yake. "Ta hanyar wannan, akwai wididdigi a jiki." Shiru ta kuma yi, zancen ya isa haka, ke bacci. Bata sake cewa komai ba, ta limshe idonta. Mustapha. Ko a lokacin da yaronsa ya kawo shi gidan Hajiya Lantana ya gama galabaita, saboda ya zub da jini da yawa, ko tafiya ba zai iya ba, dan sai da yaron nasa ya taimaka ya riƙo shi, sannan ya shigar da shi cikin gidan. Lantana da Ansatu ne kawai a falon gidan suna cin abinci, kuma Lantana na ganin sa ta miƙe hankali tashi. "Mustapha lafiya?" Ta tambaya tana duban Mustapha da baya iya tsayuwa. Ga jinin da kafarsa ke zubarwa, sai da ta taimaka wa yaron nasa sannan suka zauna da shi akan kujera. "Harbinsa akai," yaron nasa ya faɗa yana dubanta. Lantana da hankalinta ya gama tashi ta ce, "To ai sai ka fara kai shi asibiti tukunna." A wannan karan Mustapha ne ya bata amsa cikin ƙarfin hali. "Ba zan iya zuwa asibiti a halin da nake ciki ba, saboda yanzu na san Rafik na nema na a ko'ina. Na haka ki kira wani likita ya zo ya duba ni." Da sauri ta juya ta nufi ɗakin su Yadda Kai tana kwala mata kira. "Yadda Kai, Yadda Kai." Ta dakata a cikin ɗakin lokacin da Yadda Kai ɗin ta amsa. "Maza maza ki kira wannan saurayin naki likita. Ki ce ya zo da kayan aikinsa, Mustapha aka harba." "Mustapha?" cewa Yadda Kai tana zaro ido. "Iya, Mustapha, dan Allah kira shi." "To Hajiya." Yadda Kai ta amsa tana lalubar wayarta. Ko kafin saurayin nata ya zo har sun ƙagu, saboda gani suke yi kamar Mustapha mutuwa zai yi. A ɗakin Nadira suka kwantar da shi, sannan suka ba shi guri shi da likitan don ya samu ya cire masa bullet ɗin. Hankulansa ba su ƙara tashi ba sai a sanda aka cire bullet ɗin, saboda yadda Mustapha ke ƙara kamar zai tsaga gidan biyu. Kasancewar ba a asibiti aka masa aikin ba, shi yasa kafin a cire ma ya jikkata. An cire bullet ɗin, amma sai dai likitan ya ce yana buƙatar ƙarin jini saboda ya zubar da jini sosai. Haka yaron Mustapha ya hau mota sai ya tafi wani asibiti kusa da su, ya nemo jini ya dawo. Kafin aka shiga ƙara masa jinin, amma Mustapha ya ji jiki ba kaɗan ba. Suraj kwance yake akan dogo kujera yayin da Fa'i ke kwance a jikinsa tana bacci. Da hannunsa ɗaya yake danna wayarsa saboda wani aiki da yake yi ta cikin wayar. Kiran mataimakinsa ya shigo cikin wayar. Da haka ya kalli fuskar Fa'i da ke bacci, sannan a hankali ya zare ta daga jikinsa. Ya miƙe zaune yana ɗaga kiran. "Ogasa, barka da dare." Muryar mataimakin nasa ta fito ta cikin wayar. "Barka dai Ayuba, ya aikin?" Ya tambaya yana kallon fuskar Fa'i. "Aiki alhamdulillah oga." Suraj ya gyaɗa kansa yana kai hannunsa kan fuskar Fa'i. Sannan a hankali ya kwantar da gashin da ya sako kan fuskarta. "Ya ake ciki da maganar binciken nan?" "Eh, ai na kira ne saboda na sanar da kai ci gaban da aka samu nesa. Na yi nasarar samun mai kula da ɗakin CCTV cameras ɗin. Kuma ya duba mana footage ɗin ranar da aka sari Mr. Aga ɗin. Sannan na samu damar ganin wanda ya aikata laifin, amma kuma fuskarsa a rufe take. Don haka na tambayi masu gadin asibitin. Sai suka sanar da ni cewa ba su ne a bakin aiki ba a ranar. Da na tambaye su ina wanda yake bakin aiki a ranar, sai suka ce ya je ganin gida. Kuma nan da sati 2 zai dawo." "Da kyau Ayuba, ka yi ƙoƙari sosai. Ka ci gaba da bibiyar case ɗin har zuwa lokacin da shi mai gadin zai dawo." "Ok sir, Na gode. Ni ke da godiya sa. Suraj ya saurin ajiye wayarsa saboda ganin Fa'i ta farka. Ta miƙe zaune tana murza ido. Wai bacci na yi? Ta tambaya cikin muryar bacci. Eh, bacci kika yi. Ya amsa yana ta kallonta kamar yau ya fara ganinta. Fa'i ta sauke hannunta tana hamma. Ƙarfe nawa? Ya duba agogo. 10:30. Ta miƙe tsaye ta saka takalmanta. Ai da ka tashe ni, ka zo mu je mu kwanta. Ta faɗa tana miƙa masa hannunta na dama. Hannun nata ya kama, sannan ya miƙe tsaye yana ɗaukar wayarsa akan mini glass table. Suka nufi ɗaki a tare, ita ta fara kwanciya saboda baccin da take ji. Shi kuma sai da ya je ya sauya kaya sannan ya kwanta a jikinta. Kanta ya sumbata sannan ya ce, "I love you." Sai dai ita bata san yana yi ba saboda ta yi bacci. Don haka kawai yau take jin baccin da yawa. Diya. Wallahi Hajiya, a ƙoshe nake. Ta faɗa a shagwaba tana kallon Hajiya da ta sa ta a gaba. Wai sai ta ci fitan waken da ta dafa mata shi da manja. Hajiya ta girgiza kai. Sai fa kin ci abincin nan. Banda gulma, yaushe ma kika ci abincin da zaki ce kin ƙoshi? Ta yi raurau da ido za ta sa mata kuka saboda kallon abincin ma kaɗai sawa yake zuciyarta tana tashi. Hajiya ta danƙa mata spoon. Maza ki ci ko loma biyu ne, daure. Kaman za ta fasa ihu, haka ta ɗiba ta kai bakinta. Ƙamshin manjan ya sa ta ji amai ya taso mata. Don haka ta aje spoon ɗin ta yi sama da gudu. Hajiya ta dube ta tana girgiza kai. Diya ba ta yi birki a ko'ina ba sai a bayin ɗakin su. Amai ta yi kamar za ta ƙarar da ruwan jikinta. Haka ta fito daga ban ɗakin a galabaice ta zauna a kan gado. Jin zaman ma baya mata daɗi yasa ta kwanta tana mayar da numfashi. Dan gaba ɗaya cikinta baya mata daɗi. Wayarta ce ta shiga ringing, don haka ta kai hannu ta ɗauka. Sannan ta ɗaga kiran ta kara a kunnenta. "Mr. Perfect," ta faɗa a shagwabe. Daga ɗaya ɓangaren Tauƙir da yake zaune akan wasu kujerun airport ya ce, "Na'am Puki." Yaushe za ka dawo? Na yi kewarka sosai. Ya yi murmushi yana juya fasfot ɗin da ke riƙe a ɗayan hannunsa. Insha Allah yau zan dawo. Yanzu haka ina airport. Cike da ɗoki ta miƙe zaune, amma baka faɗa min ba. Dama ina so ne miki bazata ne, amma sai na ji ba zan iya ba. But kar ki faɗa wa kowa fa, dan Habibi ne kaɗai ya sani. Ta gyaɗa kanta, ƙwalla na taruwa a idonta. Sai ka dawo. Okay, sai na dawo. Daga haka ya sauke wayar. Kuma tsakanin aje wayarta akan gado da shigowar Hajiya Zayya ɗakin ba a ce ga wanda ya riga wani ba. Cike da mamakin son sanin dalilin shigowar ta ɗakin su, Diya ta miƙe tana kallonta. Har Hajiya Zayya da ke tsaye a gabanta tana jifanta da murmushi. Sai da ta kalli sarƙa kafa ta sannan ta kalli fuskarta. Diya'u. Haka kawai Diya ta samu kanta ta kasa amsa kiran. Ta ci gaba da kallon Momi a tsorace. Hajiya Zayya ta shiga zagaya ta tana ƙare mata kallo. Kafin ta ƙara tsayawa a gabanta tana harɗe hannayenta a ƙirji. Na zo ne mu yi magana. Diya ta kasa ce mata komai sai kallonta da take yi kawai. Kuma jin bata yi magana bai sa Hajiya Zayya faɗin abin da ya kawo ta. Na zo ne don na sanar da ke wasu abubuwa da babu wanda ya sani a cikin gidan nan. Da farko dai ni ce wacce ta batar da matar Tayyab ta biyu, wato Rahila. Sannan bayan ta haihu na bawa 'yar aiki na 'yar don ta je ta kashe ta. Sai kuma bata yi hakan ba ta yaudare ni ta hanyar barin yarinyar a raye. Yanzu kuma gashi yarinyar ta girma, har ta samu damar shigowa cikin Agamashin a matsayin matar Tauƙir. Wata kwalla ce ta sauko daga cikin idon Diya, kuma bayan idonta da ta motsa bata ƙara yadda ta ƙara motsa komai na jikinta ba. Saboda yadda maganar Momin ta kamar da ita kamar gunki. Me Momi take nufi? Kenan ita ya ce a wannan gidan? Momi na nufin cewa ita ‘yar daɗi ce? Kenan Momi na nufin cewa bata kai ga ƙarashe zancen zuciyar nata ba, Momi ta ɗora da. Ba kuma wannan ne kaɗai abin da na aikata ba. Ni ce na zama sanadiyar lalacewar rayuwar Jamal. Kuma ni ce nake saka duk wani saurayi da yake son Ikra fasa aurenta. Haka zalika kuma ni ce na sa aka je har Aga Hospital aka sari Tayyab. Oh, na manta ban faɗa miki laifina na farko ba, wanda shi ya sanadiyar shigowa ta cikin wannan gida. Ni ce wadda ta sa aka kashe Muhammad Aga, saboda ina zargin zai iya zama cikas ga aurena da Tayyab. Diya'u, na aikata abubuwa da dama, kuma har yanzu bana jin na gama aikata su. Diya ta kasa magana. Kallon Momi kawai take yi da dukkan mamakin da za a iya kiyastawa a duniya. Bata taɓa jin mugun mutum kamar Momi ba ko a tarihi. Yau sai gashi tana ganin shaiɗan da fatar mutum. Dan Momi ba mutum bace. Dan adam ba zai iya aikata wa'annan abubuwan ba a ganinta. Hannunta na rawa ta ɗaga ta goge ƙwallon idonta. Yanzu me yasa kike sanar da ni wa'annan? Saboda ne farin cikin kasancewa ta jinin Aga? Ko kuma na ji bakin cikin cewa ke ce silar rugujewa wannan ahalin? A wannan karan Hajiya Zayya dariya ta yi. Ko ɗaya baki canka ba 'yan nan. Ina faɗa miki duk wannan ne saboda ki tsoraci irin abin da zai iya faruwa a gaba idan har kika ki amincewa abin da zan ce miki ki yi a yanzu. Me kike buƙata a wurina? Ta tambaya tana jin ina ma akwai wani guri mai sanyi da za ta iya saka kanta don ta huta. Saboda gaba ɗaya ji take kanta na juyawa hagu da dama. Momi ta ƙara taku ɗaya zuwa gaban Diya.
A yau ba sai gobe ba, a yanzu ba sai an jima ba. Ina so ki bar gidan nan, ba tare da ki sanar da kowa inda za ki je ba. Idan kuma kika ki, ta kai ƙarshe tana haɗe baƙar fuskarta. Idan kuma kika ki, kowa na Aga Mansion zai mutu, ciki har da mahaifinki da ke kwance rai a hannun Allah. Diya ta rintse idonta tana jin yadda ƙafafunta ke rawa, saboda wani gingime man dutse da Momi ta ɗora mata akan ta cikin maganarta. Ta gane mai barinta gidan yake nufi. Dole ne za ta tafi kamar yadda aka fitar da ita daga gidan tun tana jaririya. Kuma barinta gidan na nufin rabuwarta da mijinta, kakarta, babanta, kawunnanta, matan kawunnanta da kuma ‘'yan uwanta. Idanta ta buɗe ta kalli Momi, ba kya buƙatar yin hakan. Idan har bari na gidan nan shine zai sa ahali na su tsira, zan yi hakan. Amma ina mai roƙonki da kada ki cutar da kowa a cikin su. Hajiya Zayya ta yatsa na fuska, ahalinki, ai na haramta miki kasancewa ɗaya daga cikin su. Don haka su ba ahalinki ba ne. Kafin nan da shuɗewar awa ɗaya, ki tabbatar kin bar gidan nan, idan ba haka ba kuma. Ta faɗa tana ja da baya, kafin ta juya ta fice daga ɗakin.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.